Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Alhaji Kabir Salam shine mai kamfanin Salam, shi ma dai hakan take, mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ta fanni daban-daban, kuma na kusa da gwamna. Matansa biyu, yaransa biyar, biyu maza, uku mata. Nabiha babba, sai Nabila, kowacce 'yar kanta ce. Suna karatu ne a Ghana, daga baya suka haɗe a Oxford, America. Sauran kuma ƙananu ne, macen da namijin, sai ɗayan wanda shi ya girmi Nabila. 'Ya'yan amaryarsa da ba sa tare kuma suna wajenta, amma ba nisa suka yi da su ba. Katanga guda ce ta raba su. Alhaji Kabir yana daga cikin manyan abokan kasuwancin El Mansur, shi yasa suke mutunta juna kuma suka ajiye alƙawarin auren Nabiha da ƙaramin Mansur. Your Excellency Habib Abubakar Gwamna shi ne babban abokin Alhaji Mansur, don makaranta ma tare suka yi. Bayan duk sun gama kafuwa ne ya zama ɗan siyasa kuma ya shige ta da ƙafar dama. Ya so ya ja shi amma ya ƙi aminta don yana tsoron siyasa, ya ce mai iyawa da ita sai jan wuya, shi kuma ba shi ba ne. Duk sun yi aure ne a tare, har gwamna ya ƙara mata kuma suka haihu, amma shi bai samu ƙarin ba kuma bai samu haihuwar ba sai da Allah ya bashi ta wata hanyar. Matan gwamna biyu, Hajja Falmata mahaifiyar Salman da Salma, sai Hajiya Maimuna mahaifiyar Hanif da Zainab da Hajara. Hajiya Maimuna ita ke son a haɗa auren Zainab da ƙaramin Mansur saboda kuɗi, don ita mayyar kuɗi ce, ba sai an baku labarin tarbiyyar yaranta ba. Salman da Mansur ne kawai suka kasance abokai tun yarinta, shi yasa suka shaƙu sosai, kuma Hajja Falmata na son su duka. Sa Yakubu Tijjani lakcara ne har ya zama farfesa, kuma ɗaya daga cikin dillolin duk wani nau'i na kafet da show glass. Yanzu haka shi ke sauke kafet ko a Saudiya bare Afirka. Matarsa ɗaya kamar rai ɗaya ɗaya mai suna Mubina. Nan ma ba bayani kun gane, shi ma aboki ne ga El Mansur, tsohon aboki ma kuwa, sai dai shi bai yi aure da wuri ba. Yana son El Mansur, ya yarda da auren Mubina da ɗansa saboda su ƙara ƙarfi, domin ya fi kowa sanin sirrin dukiyar El Mansur da matarsa mai rasuwa. Amma dai yana ɗan baya-baya saboda dalilansa dai na abin duniya ne, shi ne ginshiƙin da ke saka shi ƙara ƙaimi wajen ƙarfafa abotarsu. Wannan kenan. Ofis ɗin Mansur, darakto na makarantar da ya zo waiting na falo na ofisa ɗin ya zauna. Kafin na masa iso da sallama, na shigo ofis ɗin, suna zaune kan wata sofa kamar gado suna wasa, ya biye ma yaron suna ta ƙyalƙyalta dariya. Sallama ta ma da ƙyar ta samu karɓuwa. "Oga, darakta na makaranta ya zo." "Haba anti, ya zaki na ce mini oga? Oga kamar wani inyamuri, ni ma ba suna na oga ba. Ya suna na ma Safwan." Ɗan jim yaron yayi yana kallon sama, ya kanne ido, "Sahibi," ya furta. Da sauri na kalle shi, tab, sahibi, sahibin wa? Wallahi ba zan ce sahibi ba, na faɗa a raina. To ni kuma ba suna na oga ba. Oh, na ambata, ashe a fili na faɗa. "Sorry sir." Na kasa ƙarasawa, na yi maza na fita, na ce ya shiga ofis ɗin, ni kuma na fita waje na yi wajen Sale domin na riga shi tahowa. Na ce ya biya gida ya taho mini da abinci na, to kuma na ji shiru. A hanya muka haɗu ma, na karɓa na koma ofis. Zama na kenan sai gashi ya fito. "Anti, zo a yi a gabanki." "Me fa, ranka ya daɗe?" "Oh," ya faɗa yana watsa hannu ya koma ciki da sauri. Na miƙe na bi shi don na lura kamar haushi ya ji. Ba su yi wani dogon zance ba darakta ya karɓi yaron ya fita da shi. Jiki na rawa ya ce za su masa komai da ake buƙata, sannan ya dawo da shi. Suna fita na yi niyyar fita ya dakatar da ni. "Wai anti, kallon me kike mini ne?" Da mamaki na kalle shi ta niƙaf, na girgiza kai. "Je ki karki kuka." Saurin ƙara kallon na yi. Waye zai yi kukan? Ni wai? To kuwa ka daina wannan tunanin nan kusa. Kafin ya tanka na juyo waje da sauri, daga nan ma ban tsaya ba na wuce masallaci. Bayan mun idar da sallah na juya ban ga wayata ba, na dudduba ban ganta ba. Tambaya na fara amma ban samu ba. Tuni hankali na ya tashi, na yi ta nema amma mutane suka share ni saboda wulaƙanci ma. Duk kowa Sai yayi kamar bai san ni ba. Su Munira ne suka zo wucewa suka kwashe mini da dariya. To ni fa in kana so ka ga ɓacin raina da rashin haƙuri na da zahirin masifata, to ka mini dariya ba tare da na yi abin dariya ba. He he he, na dakatar da su. Malamai, kun ga abin dariya ne a jikina da kuke min dariya? Ƙara kwashewa suka yi da dariya. Kalle ki dan Allah, yanzu dan kin rasa waya wadda da jinta ba za ta wuce 500 ba, cewar Munira. Kallon tara saura kwata na mata. In ma ficika ce ina ruwanki tunda ba da kuɗin gidanku na siya ba. A kufule ta ɗaga hannu wai za ta mare ni. Hannun na riƙe na jefar gefe. Kula yarinya, kar ki yi ƙuruciya, don in kika taɓa jikina kaf danginki sai sun yi nadamar zuwanki ahalinsu. Na wular da hannun na wuce na barta nan. Dariya su Salman suka yi har da tafi, sannan suka wuce su ma. Cikin ɓacin rai Munira ta ce, wallahi sai kin yi da na sanin abin da kika yi min. Ta wuce a fusace ta bar ƙawayen nata. Cikin jin haushi na zauna a kujera na ɗaga niƙaf ɗin ina shan iska. Na fi minti 10 sannan na saukar da shi, sannan sai ga su sun shigo. Yanzu dai babu Ashraf mai warin tusa, don turarensa warin tusa yake. Kallo na yayi, sorry aunty, zan sa a duba miki wayarki. Kai kawai na ɗaga masa suka shige. Abokina, da alama fa yarinyar nan masifaffiya ce. Dariya yana duban Salman ɗin, da alamar sai dai duk yadda aka yi ta san me take. Haka ne kuma ya kamata dai a nemo wayar nan kar ta shafe ka. Dole na ai, bari dai mu gani. Ba su daɗe ba da shiga sai ga darakta da Safwan da wata ƙatuwar jaka. Da gudu ya yo wurina, oyoyo aunty, oyoyo my boy. Na tare sa ya rungume ni, kun dawo? Eh aunty, an bani komai na makaranta. Tom my boy, ka yi karatu sosai, kar ka ba ma uncle kunya. Okay aunty. Ya sake ni sannan suka shiga ciki. Ni kuma na koma na zauna. A ciki ma da gudu ya rungume sa, shi ma da sauri ya ɗauke shi. Oyoyo yaron uncle. An dawo? Shi dai Salman mamaki yake, ina abokinsa ya samo yaro kuma. Wurin zama ya nuna wa darakta sannan ya masa bayanin komai. Jinjina ya ma makarantar kafin ya ce nawa ne komai huɗu. Saurin katse shi yayi, kar ka damu, ba sai ka faɗa ba. Bayanan ba suna cikin ɗin da yake cikin fom ɗin ba, zan duba. Yanzu ga wannan. Ya rubuta masa text ya miƙa masa. Zaro ido ya yi ganin abin da ke jiki. Kallon sa ya yi, sa hannu ya ɗaga masa. Buri na ɗaya, ku ba shi kulawa. Please, abin tausayi ne. Dole ne wannan sa. Thank you, thank you, thank you. Tomorrow ne zai fara zuwa. Nan ya musu sallama ya fito kamar zai kifa. Ni dai da kallo na bisa ina mamakin wannan sauri. Salman ne ya kalle shi. Mansur, wannan yaron har da hidima haka gare shi. Karka ce waye ya zabgo alkazibu. Jika ne wurin su ummi na. To babansa ya rasu, su kuma ba su da ƙarfi, shine na ɗauki nauyin komai nasa. Oh Allah sarki, ya sunansa? Da sauri Safwan ya ɗago kansa. Sunana Kabir Kabir Ahmad. Kansa Mansur ya shafa. A ransa ya ce, kaji yaro mai hasken kai kamar ya san ban san sunansa na gaskiya ba. Wow, nice name. Kabir nickname fa. Safwan, wow, duka sunanka da daɗi. Good boy, bari na je office friends, zan ga wasu mutane. Ƙarfe 3:30. Okay, sai an jima. Yana fitowa shi kuma ya ja Safwan ya bashi tagado, wato Hollandia, dan ya sha saboda ba abinci gare shi ba. Ba su fito ba sai sallah, daga nan kuma sai tashi, sannan suka wuce. Ni ma ni da Sale muka wuce. Cikin matuƙar dariya kaka ke duban Mansura da ta iso bakin rijiya za ta yi alwalar la'asar. Ha ha ha, Mansura manyan gari, yau kuma neman sunan yasa an siya da ɗan. Ko kuma da ce an kyautar. Kallon sama da ƙasa kawai ta mata ta fara abin da ya kawo ta. Haushi kaka ta ji saboda ta share ta, shegiya mai baƙin hali. Ubanki zai shigo ne sai na sa ya bugar minki ki faɗi wanda kika harara. Bata kula ta ba, ta gama alwalarta ta bar wurin tana faɗin, wataran ba wataran ba dai kaka sai kin yi kukan nuna min soyayya a gidan nan. Bayan ta gama idar da sallah ne ta fito ta fara share ɓangaren su don ta daina ma kowa wahala. Su ma suna da nasu yaran amma ba sa yi, to su zauna haka. Sai da ta gama share nasu ɗan wajen kafin ta fara na umman Kabir. Kaka sai da ta koma ɗaki sannan ta sa aka kira mata baba. Yana shigowa ta fashe da kuka. Da sauri ya isa wurinta, lafiya baba? Cikin shashshekar kuka ta ce, ba Mansura ce ta shigo ta nan ɗakin ba ta gama zagi na tatas har da kiran sunan malam babanka ta zaga. Ai bai gama ji ba yayo waje kamar guguwa. Tana cikin shara ta ji saukar duka bagatatan. Don ubanki wa kika zaga? Mahaifiyar tawa? Wallahi baki isa ba. Haihuwarki bata mini rana ba. Yana dukanta yana zaginta amma ko motsawa bata yi ba. Matan gidan kuwa sai leƙe da dariya suke. Ingije shi gefe Ji an yi. Yana shigowa ya ga Bala. "Kai Bala, don ubanka ni ka ture? An ture ka," ya faɗa yana ɗaga ta. "Ki yi haƙuri yaya, Allah zai saka miki. Bar sharar, tafi ɗaki. Hauwa, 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 am dan kut fito ki share gidan nan daga ko na karya ki." Da gudu budurwar da ya kira ta fito, ta fara aikin da aka saka ta kafin ya tafasa ta. Ta sani yanzu sai ya rufe ta da duka, kuma ba wanda ya isa ya amshe ta. Tsaki yayi kawai ya fita. Baba na surfa musu zaki dukansu su biyun. Bala ɗan ƙanin Mansur ne, ubansu ɗaya, cikakken ɗan ƙwaya ne, shi yasa suke shakkarsa duka gidan. Da ƙyar baba ya miƙe yana dafe ƙugu domin faɗuwar nan ya ji ta. A ɗakin ma Umma bata kula ta ba, don inda sabo sun saba. Ita dai Umma fatan ta guda, Allah ya fito mata da miji ta yi aure, ko ta huta, ita ma ta huta da wannan masifa. Bayan komawa ta gida, wanka kawai na yi, na tafi gidan malam don mama bata nan. A sauro muka yi karo da Farida, da uban ihu ta taho ta rungume ni. "Oyoyo sister, ya aiki?" "Normal sis, ya kike, ya ɗalibai?" "Suna nan ƙalau, sai dai yaran akwai caja kai, don ma muna da yawa tunda makarantar akwai ja, ana ta rububinta." "To Allah ya taimaka. Umma fa?" Tare suka fita da mama. "Ok, mu yi ciki, mu yi ciki ko mu tafi can gidan mu tafi, don Allah bana son hayaniyar wancan matar. Ban san uban waye ya ci mata kuɗi ba, tun ɗazu take mita." Dariya na kai. "Farida, Allah ya baki mijin da zaki huta, komai sai dai ai miki, don wannan son shirin naki da tsiwar tsiya da kike da ita da matsala nan gaba." Dariya ta kwashe da ita. "Wallahi sis, bana son aiki, ban san mai yasa ba, halitta ne fa wasu amma," na faɗa muna ficewa a gidan. Sai da na gaisa da malam kafin mu ƙarasa waje. Falo muka baje muka hau hira. "Wai ni sis, gun aikin ki ba matsala dai ko?" "Ba matsalar komai, sai ta wasu 'yan iskan 'yan mata waɗanda suke son sai na fito musu da asalin kalata baro-baro sannan za mu daidaita. Ina ga yau ma wayata aka sace, dan na nuna damuwa suka nemi yi min dariya. Ni ba mai wasa da biri ba, to da wuri na taka musu barki. Allah ya mai da alkhairi, kuma wallahi duk shegiyar da ta taka ki, taka ta ke ma, dan ba ita ta ɗauke ki aiki ba. Ke ni fa na so mu yi aiki guda ɗaya kawai dai rayuwa, abinda Allah ya zaɓa maka shine daidai. "Haka ne kam, amma gara da ba ma yi wuri guda, dan wata rana duka zaki." Dariya Farida ta yi. Sai dai ko sis, Samansir da mataimakinsa ba sa da matsala, sai wani mai fuska kamar an silala karas, da zarar kin gansa kin ga abin ƙyanƙyami, gashi masu kuɗi su ma, amma da alama ba tsakani da Allah yake zaune da shi ba. Ga su su biyun dai mutanen ƙwarai. "Allah sis, to muguwar aniyarsa ta koma masa, in kuma zai shiryu Allah ya shirye shi," ta faɗa tana kanne ido. "Lafiya kike kanne ido?" "Yunwa da ke ji." Ta ranƙwashe kanta. "Sai ki tashi mu ɗora dan ba komai a gidan nan. Wallahi Farida, ki miƙe in ba kishiya kike so ba da zarar kin yi aure, na faɗa ina miƙewa. Tasowa ta ita ma. "Ke ban son wulaƙanci fa. Daga na ce yunwa an ce miki ban iya abinci ba ne? Na fi kowa sanin haka." Na fito da gudu dan na san ta gane mai nake nufi, wato bata iya ba. Za mu haɗu wallahi. Tare muka yi komai, shinkafa da wake sai miyar alayyahu. Dama mama kullum tana maƙale da abinta. Ba mu muka gama ba sai magariba, sannan su maman sun dawo. Bayan mun ci gidan su Farida muka gudu, ina ma mama dariya dan ban mata sai da safe ba, sai da na je soro. Da dariya kawai ta bi mu. Wani babban shopping mall ya kai Safwan, sai ya ta tashin hankali ya masa. Kama daga sutura, abinci, kayan maƙulashi na tafiya makaranta, sandal da bags da safaya bags, ga lunch box har biyu, abin da ba a magana. Har sai da ya gaji ya yi bacci kan su fito, don magariba gab take. A ƙofar gidan suka yi fakin, ya fito ya ɗauko shi a kafaɗarsa. Tun kan ya yi wani motsi har an kai rahoto cikin gida. Yana ganin haka ya dakata. Babu jimawa ta fito da murmushi a fuskarta, amma ta ɗan yi ja a kan da safe, don Mansur akwai fari. Da murmushin shi ma ya matso. "Sorry mommy, mun jima ko? Wallahi aiki ne ya yi tsawo, amma yanzu komai daidai, ga abokin nawa ya yi bacci." Dariya ta a nan ya ga asalin kyau malam ba alko. "Sannun ku da ƙoƙari, kawo shi kar ya sagar maka da kafaɗa, don Safwan ba dai nauyi ba." Dariya ya, "A'a mommy, abokina ba shi da nauyi, amma ga shi dai kar ya gaji da hannu. Yawa mommy, don Allah ina son magana da mamanki ko wata taki, please, in ba damuwa. Kuma mun shiga makaranta, gobe za mu fara zuwa. Ka'idar su 8 ne, don haka ƙarfe 7:30 direban sa zai na zuwa, sannan ɗauko shi duk shi zai yi, ko ina nan ko bana nan." Wani farin ciki ne ya lulluɓe ta, ta rasa mai za ta ce, kawai sai ta fashe da kuka. Tashi hankalin shi yayi, ya fasa bata Safwan ɗin da take shirin Amsa. Ya juya ya ga wani zai shiga gidan, ya ɗan tsaida shi, matsawa ya bashi Safwan. "Abokina, shiga da Safwan ciki." Da yake isiya ne sai ya karɓe shi, shi kuma ya dawo wajenta. "Haba sister, ya zaki na kuka da girman ki?" Ajiyar zuciya ta sauke. "Dole na yi kuka, burina na tsawon lokaci ka cika mini. Na gode ɗan uwa." "Ba komai, kin fi nan a wurina. Haka nake ji a jikina. Yauwa, maganar mu ta ɗazu sanda na zo." "Ta me fa?" "Auren da na ce mana." Baki ta kama, "Wai kai da gaske kake daga gani ɗaya?" "Da gaske nake mana. Ki shiga ki turo min wadda na ce. Na ga kamar wasa kika ɗau lamarin ki." Ciki ta yi kawai tana mamakin wannan shaƙuwa. Da zai ne fa har ya koma mota ya ajiye Safwan, shi ya dawo, "Wai mommy, zan miki aure, kin yarda?" Sai ka ce wata bebin roba. Ashe da gaske yake. Ɗakin Umman Kabir ta nufa ta faɗa mata mai ake ciki. Da sauri ta yafo gyale ta yo waje cikin sauri, da alama addu'ar su ce ta yau da gobe Allah ya karɓa. Ita kuma ta koma ɗakin ummanta. A wajen da sallama Umma ta isa wajensa, shi ma cikin girmamawa ya gaida ta kafin ya ce, To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.